'Yan uwa, yaya kuke ganin wannan tonon asiri da ya faru wanda hakikanin 'yan ƙasa ba san halin da ake ciki ba? Duk da jaridar DW ita ma ta rawaito nata kuma ta dogon sharhi a kai. To 'yan uwana, abin da nake so mu lura da shi shine halin da Najeriya take ciki. Yanzu ya kamata a ce an wuce wajen da wani zai tsaya yana yi wa mutane tunani da ƙwaƙwalensu bayan Allah Subhanahu wata'ala ya hore musu hankali. A irin waɗannan azzalumai da muke fama da su, su ne za ku gani idan lokacin zaɓe ya zo za su je su rarraba ma wasu malamai kuɗaɗe ko su rarraba ma wasu fastoci kuɗaɗe da ɓangaren Kirista da ɓangaren Musulmai, tun da an riga da an gane cewa tasirin jama'a da tasirin siyasa, wato sun gane cewa ba jama'ar za su je su nema ba, wato manya-manyan shugabannin da suke juya akalar al'umma. In kai musulmi ne, malamai, idan kuma mutum Kirista ne, wato fastoci, to su za a samu a sallama da kuɗi sai su gaya wa jama'a wa za su zaɓa. Malami an riga da an biya shi kuɗaɗe, fasto shi ma an riga da an ba shi kuɗaɗe, babu ruwansa. Idan halin talauci za a shiga, baya daga cikin waɗanda suke samun wannan barazana. Idan halin taɓarɓarewar tattalin arziki ne da matsalan asibiti da kuma matsalan wato wutar lantarki, kuɗaɗen nan sun ishe shi har tsawon lokaci ya zama na cewa yana amfani ko ya sa sola a gidan shi ko kuma ya zuba man fetur, babu ruwansa. Motansa akwai AC, gidansa akwai AC. Talakawa ku ne za ku shiga garari, ku kuke zuwa kasuwa, su ba sa zuwa kasuwa. To ƴan uwa, ya kamata a ce mu mai da hankali akan wato tunaninmu da ilimi da fasaha da baiwa da Allah Subhanahu wata'ala ya bamu. A zahiri akwai wasu wanda kuke gani sun fi wasu zama mafi a'ala, sun fi wasu zama mafiya tasiri, amma da yake an fi fifita maganan malamai fiye da kowa, muna ganin mun miƙa ragamar rayuwarmu da ragamar al'ummar ƙasarmu, wato mu a matsayin mu na musulmi a ɓangaren malamai, kamar da 'yan uwanmu Kirista su ma suka miƙa ragamar rayuwarsu a wajen fastoci wanda suna ganin su ne wanda suka fi su sanin da ya fi cancanta da rayuwa. To a haka sai a yi amfani da wannan amincin sai a zo a ci amanar al'umma. Malami ya karɓi kuɗi, ku ba ku sani ba, sai ya ce muku ku zaɓuwa ne, alhali shi da shi ya same shi ya sallame sa, ku ba ku sani ba. Shi yasa yanzu mafiya yawan malamai ba su da daraja a idon 'yan siyasa. Sakamakon me? Ko hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yadun uliya khairu min yadi sufla, hannun bayarwa sama yake da hannun karɓa, ko yaushe hannun karɓa a ƙasa yake. Shi yasa idan wasu al'amura suka faru, idan malaman sun je wajen su 'yan siyasan, 'yan siyasan ba sa sauraron su, domin a da malami yana da daraja da kima a idonsu. To amma a yanzu abin da suke gani, wato duka malaman a tafin hannunsu suke, kamar yadda fastoci a tafin hannunsu suke. 'Yan uwa, ina za mu sa kanmu? Dole ya kasance mu za mu fito mu nema ma 'ya'yanmu maslaha, mu nema ma kanmu mafita, mu nema ma iyalanmu mafita. Kar mu bar ragamar rayuwarmu a hannun wasu wanda su suke zuwa suke karɓar na goro, ya zamana cewa sun wato karkata.